Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya karrama wasu 'yan Najeriya guda shida da lambar yabo a bikin cikar Jamhuriyar Nijar shekara 62 da samun 'yancin kai a ranar Laraba. Waɗanda aka karrama su ne Gwamna Badaru Abubakar na jihar Jigawa da kuma Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara da Alhaji Aliko Dangote, mamallakin rukunin kamfanin Dangote, da kuma Alhaji Abdulsamad Rabi'u, mamallakin kamfanin rukunin samar da abinci na BUA, da kuma AMB Lawal Kazaure da kuma Malam Sarki Abba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa wannan karramawa da lambar yabo da kuma wannan biki da aka sha na cikar Jamhuriyar Nijar shekaru 62 da samun 'yancin kai ya kawo wa Jamhuriyar Nijar ci gaba, ya kuma samar da kamfanunnuwa da za a ɗibi ma'aikata domin samar da ayyukan yi ga matasa a Jamhuriyar Nijar. Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu zaman lafiya. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.